بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara, inda Allah madaukakin sarki ya buga mana misalin munafukai kamar misalin mutumin da yake cikin duhu ne, sai aka kunna wuta a gefen shi. Bayan da babu tsoro tare da shi, ba komai, amma da aka kunna wutan nan ya ga hasken wuta ta haska gefen shi gaba ɗaya, ya ga me ke ciki, ya ga ƙwarin gefe, ya ga itatuwa, ya ga fili, ya ga komai da mai ke bashi tsoro da wanda bai bashi tsoro. Ana cikin haka sai Allah ya ɗauke wutan kuma ya ɗauke hasken, ya bashi cikin duhu, sai tsoron ya daɗa yawa. Malam ya ce mana domin wannan haske na nufin hasken imani. Da suna rayuwarsu sai imani ya zo, sai suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka haska rayuwarsu, aka ba su amnu na cewa yanzu ba za a kashe su ba, ba za a takura musu ba, a matsayin musulmi za a yi mu'amala da su. Ana cikin haka kuma sai mutuwa ta zo. Wannan mutuwa ita ce tafiya da hasken. Mutuwa ta zo musu lokaci guda, sai suka shiga ga abin da ya fi wahala a da, kunci da azaban kabari da azaban wuta da takura da tambayoyi da sauransu, wanda ya fi tsanani. To haka misalin munafiki yake. Allah ya mana tsari da munafunci. Za mu tashi kullama adaa lahum.
بسم الله الرحمن الرحيم. كلما أضاء لهم البرق في تلك الظلمات مشوا فيه، وإذا أظلم عليهم قاموا، أي وقفوا. فهكذا حال المنافقين إذا سمعوا القرآن أوامره ونواهيه ووعده ووعيده، جعلوا أصابعهم في آذانهم وأعرضوا عن أوامره ونهيه ووعده ووعيده، فيرون، نعم، ووعده ووعيده فيروعهم، نعم، فيروعهم
فيرعهم الوعيد.
فيرعهم وعيده وتزعجهم وعده، وهم يرضون عنها.
وتزعجهم وعود، نعم، فهم يعرضون، نعم.
فهم يراضون عنها غاية ما يمكنهم، ويكرهونها كراهة الصاحب الصيد الذي هو يسمع الرعد، ويجعل أصابعه في آذانه خشية الموت. فهكذا تمكن له السلامة. وأما المنافقين فأنى لهم السلامة.
وأما المنافقون، نعم.
فأن المنافقون فأنى لهم السلامة، وهو تعالى محيط بهم وقدره علما، فلا يفوتونه ولا يزعجونه، بل يحفظ عليهم أعمالهم ويجازهم عليها
ويجازيهم عليها
ويجازيهم عليها تام الجزاء.
طيب، شكرا. كلما أضاء لهم، Allah ya ce a duk sanda walƙiya ta zo ta ɗan haskaka musu, domin nan misali na biyu kenan, cewa kamar hadari ne ya haɗu, ga duhu na hadari da girgije, ga ruwan sama, ga dare, duhu, duka uku sun haɗu wuri guda, ga tsawa na fitowa da walƙiya, tsoro ya riƙa sa kunne a hannu a kunne yana toshewa saboda tsoron wannan ƙara da yake faruwa na wannan na tsawa na sama.
Bai iya motsi. Kullama adaa lahu, sai duk lokacin da tsawa ta dan haskaka mishi wuri, mashaufihi, sai ya dan samu ya dan taka. Amma wai za aslama alaihim qamu, duhu na zo sai ya tsaya wuri ɗaya, bai iya motsawa. To shine malam nan yake cewa faɗin Allah kullama adaa lahum, a duk sanda tsawa ta ɗan haska musu hanya, albarqu fi tilka zulumat, ana nufin wannan walƙiya da take kasancewa a cikin wannan duhu din. Mashaufihi wa idza aslama alaihim qamu, a lokacin in ta haska sai ya ɗan motsa cikin hasken walƙiya, in kuma duhu ya zo sai ya tsaya cik. Ai waqafu, wato suna tsayawa ba su iya motsi. Fa hakaza halatul munafiqina, wannan ne halin munafikai idza sami'ul qur'an, in sun ji alqur'ani me suke yi? Wa awamirahu, ko sun ji umarnin Allah, wa nawahi, ko sun ji hanin Allah, wa wa'dahu wa wa'iduhu, ko Allah ya alƙawari ko ya musu kashedi cewa in kaza ya faru zan sa ku kaza, wanda ya kaza zan mai kaza, na gefen alheri da na sharri. Ja'alu asabi'ahum fi azanihim, sai su riƙa sa yatsu suna toshe kunnuwansu. Wannan wa'azin shine sawa'iq, shine tsawa a kansu. In sun ji tsawa toshe kunne suke yi, kamar wancan na ruwan sama da daddare in ya ji tsawa ya toshe kunne. To haka munafukai ma in sun ji wa'azi su toshe kunne, ƙasar aka sa su ce a cire ko su tashi, ba su son jin wa'azi, ba su son jin wa'azi. Domin wata aya can tana gaya mana su siffan su, wato duk sanda suka ji wani wa'azi sai su ɗauka a kansu ne. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, kowane tsawa sai su ce da su ake, don haka a kashe, kar a ji, kada mu je. Suna kora mutane daga wa'azi, su ma kuma ba su zuwa. Shine ja'alu asabi'ahum fi azanihim, sai su sanya yatsunsu a kunnensu su toshe, ba su son ji. Wa aradu an amrihi wa nahyihi, su kawai da kai daga hannun Allah ko umarnin Allah. Allah ya ce ai, su ba za su yi ba. Allah ya ce a bari, su ba za su bari ba. To wannan siffa ce daga cikin siffofinsu. Wa wa'dahu wa wa'iduhu, duk abin da Allah ya ce in kai kaza fa zai ma uquba, in kai kaza zai sa ka ladan aljanna, duka wannan ba sa kulawa. Fayarwa'uhum wa'iduhu, sannan dukkanin kashedin da Allah ya ba su tsoro yake. In Allah ya ce wanda ya kaza zai sa shi cikin wuta, sai su ji maganar su a kansu ake yin wannan magana. Wata za'ajahum wa'udu, sannan dukkan abin da aka ce wanda ya kaza za a sa shi ko cikin aljanna aikin alheri, su sai ya riƙa ɓata musu rai, yana ɓata musu rai, ba su son jin irin wannan. Wato waɗancan su tunda sun yi za su shiga aljanna, su kuma tunda ba su yi ba za a sa su wuta. Don haka in ma an faɗi alherin ba daɗi suke ji ba, in ma an faɗi sharrin ba daɗi suke ji ba, domin sun san alherin ya riga ya wuce su, su ba za su samu ba. Sharrin kuma su ne masu aikata shi, a kansu zai tabbata. Allah ya tsare mu. Fahum yaraduna anha, fahum yuraduna anha ghaya ma yumkinuhum wa yakrahunaha karahata sahib as-sayb alladhi yasma'u ar-ra'd fayaj'alu asabi'ahu fi udhnayhi. Suna gudun wa'azi matukan gudu, duk abin da za su iya su guji wa'azi za su iya. Sannan suna kyamatan wa'azi yadda ka san wannan misalin mutum mai kyamatan tsawa a cikin duhun dare, ga ruwan sama, ga walƙiya, in an yi tsawa ya ji tsoro. To haka nan su ma suke yi ga wa'azi. Fayaj'al asabi'ahu fi udhnayhi, sai ya sanya 'yan yatsun shi a cikin kunnuwan shi ya toshe, khashyatal maut, wai domin tsoron mutuwa. Fa hadha rubbama hasalat lahu salama, ta yi wancan misalin shi wanda ya haka ya samu tsira, saboda ya ji tsawa ne, ga duhu ga hadari, sai ya toshe kunnen shi, ta yi ya iya tsira da wannan shi a misalin. Wa ammal munafiquna, su ko munafikai da aka yi misalin a kansu, fa anna lahumus salama, su ta yaya za su iya samun tsira? Sun ji wa'azi sun toshe kunne. Wa huwa ta'ala muhitun bihim qudratan wa ilman, Allah madaukakin sarki ya san halin su ciki da waje, yana da iko a kansu kuma ya san me suke yi. Fala yafutunahu, ba sa iya kubce ma Allah madaukakin sarki, wala yu'jizunahu, ba sa gagaran Allah madaukakin sarki, ƙyale su yayi. Bal yahfazu alaihim a'malahum wa yujazihim alaiha, Allah yana tsara ayyukan nan nasu kuma zai saka musu akan ayyukan da suke yi a tammal jaza, cikakken sakamako ranar alkiyama. Allah ya zara musu ido ne yana kallon me suke yi, yana tattara ayyukan su, rana na yi, rana na zuwa da zai yi musu sakamako da wannan. Da gangan ne ya sassauta musu bai halaka su a nan duniya ba, amma dukkan abin da suke yi Allah yana sane. Na'am, walamma kanu
ولما كانوا مبتلين بالصم والبكم والعمى المعنوي ومسدود عليهم طرق الإيمان، قال تعالى: ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم، أي
الحسية.
الحسية. ففيه تحذير لهم وتخويفا لهم بعقوبة الدنيوية وليحذروا فيتذرعوا، نعم، فيرتدعون عن بعض شرهم
ونفاقهم.
نعم، ونفاقهم.
نعم.
إن الله على كل شيء قدير.
نعم.
ولا يفلته شيء من قدرته، أنه إذا شاء شيئا فعله من غير مانع ولا معارض.
نعم.
وفي هذه الآية وما أشبهها رد على القدرية القائلين بأن أفعالهم غير الداخلة في قدرة الله تعالى، ولأن أفعالهم من جملة الأشياء الداخلة في قوله إن الله على كل شيء قدير.
طيب، ولما كانوا مبتلين بالصمم، lokacin da Allah ya jarrabe su da su zamo wato ba su ji sam, duk wa'azin da za a yi ma ba za su ji ba, wal bukum, ba su gani sam, ba su iya magana, wal'uma haka nan ba su iya gani gaba ɗaya, amma dukkanin ma'anawi waɗannan an ba mu ma'anan ba su ji, ba su gani, ba su iya magana, a ma'anan shi ake nufi su kaga ba su jin wa'azi ko ka musu, ba su ganin gaskiya ko ta bayyana, sannan ba su iya magana da gaskiya. Wa masduda alaihim, sannan kuma an toshe ta gare su, ba sa iya riskan waɗannan. Wato turqul iman, dukkanin hanyoyi na imani masduda alaihim, an tuttoshe musu hanyoyin imani. Allah kar ka toshe mana hanyoyin imani. Qala ta'ala, da haka sai Allah madaukakin sarki ya ce game da sha'aninsu, walau sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim. Ai da Allah ya so da jinsu da ganinsu ma duk zai cire musu daga jikinsu, ya zamo ba su ma iya ji, ba su iya ganin, amma zahirin ma ai alhissiyya wanda suke da shi yanzu na jikinsu. Fafihi takhwifun lahum wa tahzirun, a cikin wannan magana akwai ba su tsoro da tsawatarwa gare su min al-uqubati dunyawiyya, a cewa a duniya ma bayan Allah ya so zai iya musu azaba, ya makantar da su, duk wani munafiki ya makance, ko kuma duk wani munafiki ya sa ya zamo kurma baya iya magana, amma sai Allah ya ga dama ya ƙyale shi haka. Liyahzaru, ko za su ji tsoro su kula da wannan, fayartadi'u an ba'd sharrihim, su kame daga aikata wani sauran sharrori da suke yi, wa nifaqihim, ko za su kame daga irin munafincin da suke kulla manzo Allah sallama. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, domin shi Allah mai iko ne akan komai, ya ga dama ya makantar da su ko ya kurmantar da su, duk zai iya, amma ya ƙyale su suna ta yi domin istidraji rana alkiyama ya kama su da dalili. Fala yu'jizuhu shay'un, ba wani abu da yake gagaran Allah. Wa min qudratihi annahu idza sha'a shay'an fa'alahu, shi daga cikin kudura da iko na Allah, duk abin da ya so ya faru yana aikata shi ya sa ya faru, min ghairi mamani, ba tare da wasu abubuwa masu hana abin faruwa ba, wala ma'arid, ko wani abu wanda zai itiradi ya hana wannan abun dan ƙarfin shi. Wannan shine aqida ta Ahlus sunnati wal jamaa. Sabanin Yahudu wanda su suke gani Bani Isra'il, su zaka ji suna gaya ma magana cewa manya-manyan fadansu ko malamansu suna iya hana Allah yin wani abu, saboda su suke tare da Allah a ban ƙasa. Idan suka ga Allah yana so ya yanke wani hukunci bai dace ba, suna mai tambihi. Idan kuma bai ji maganansu ba, ya yi wannan hukuncin, daga baya yana gane kuskuren shi. Wai haka suke faɗa ma Allah. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su ba Allah haƙiƙanin girman shi.
Amma musulmi kuwa sun yi imani fa'alun lima yurid ne, ba abin da yake hana Allah aikata abin da ya so, san da ya so, yadda ya so. Sannan ba mai tambaya kuma la mu'aqqiba li hukmihi, ba mai ja da.